Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ki zaman aure kashi na 47. Kalli wani mayafi da kika sa kika fita. Haba Nur, kin sa dan raina ya ɓaci wallahi. Idan kika sake shiga motar wani ko kika saka mayafi irin wannan kika fita, ban yafe miki ba. Kuma mun ɓata, ba zan sake kula ki ba. Na karɓo waya ina ƙara ɓata fuska alama zan masa kuka. Jina nake wata ƴar ƙaramar yarinya a duk sanda nake kusa da shi. Da wani ne ya faɗa min haka ba zan damu ba, amma shi na ji babu daɗi. Kuma abu kaɗan idan ya min sai na masa kuka nake jin daɗi. Motar sai koma rai a haɗe ya banna a gurin. Sai da ya wuce na duba sai na ga babu layi a wayar. Ashe sim ɗin ya cire a motar ya kawo min wayar kawai. Kamar na kwala ihu haka na ji. A wani dalili zai karɓe min layi ya tafi da shi? Hayaniyar da na ji a zaure ne ya sa na ƙarasa a cikin gidan da sauri. Hana na zuba a ƙasa tana ta rusa kuka, baba kuma yana ta zazzaga masifa. Shi yasa aka ɓoye min? Saboda tana auren ubansa? Wato kar a taɓa mutuncin aurenta ko? Bayan ni kuma ya taɓa min mutuncin aurena. Me ya faru Hana? Hana nake tambaya, sai baba ya amsa min. Munafukai yarinya, dama ai uwarki ta koya miki kiyayya da ni. Shi yasa ni ba kya son farin ciki na, babu ruwanki da damuwata, da uwarki kawai kika damu. Ashe abin da ya kashe miki aure kenan, amma kika ɓoye min? Baba me kake faɗa ne wai? Ashe mijinki mutumin banza ne? Fyaɗe wa Hana, shi yasa kuka rabu? Kuma aka ɓoye min. Magana mai girma kamar haka za a ɓoye min? To ba zan bar wannan ba. Wallahi sai na ji haƙƙin ‘yata, ba zan bari ya tafi a banza ba, sai na yi ƙarar ubansa. Na saki wayar hannuna da jakata da mayafina da suka zube a ƙasa. Baba, a ina ka ji wannan magana? Ba gaskiya ba ne, sharri ne. Sharri? Ai abin duniya baya ɓuya. Ina zama na wata ta zo ta faɗa min. Na dafe kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ba gaskiya ba ne. Kawai na gaji da zama da shi ne muka rabu. Kika sake magana sai na tsine miki albarka. Har matar da cirewa Hana ciki ma na ganta da idona kuma na yi magana da ita. Kuma ba zan bar maganan nan ba. Hana ta girgiza min kai tana kuka. Ni ma kukan na fara. Umma kuma ta sa salati tana riƙe baki. Da zulumi da tunani kala-kala na kwana a raina. Kamin safiya ta waye har na matsu. Haske na fara fitowa na sa hijabi na. Na saci kafa na fice daga gidan ba tare da kowa ya sani ba. Na isa titi ina kama jiki domin hadari ya haɗu, gagarin iska mai sanyi na kaɗa sosai. Na wahala sosai kamun na samu napep ɗin da ya ɗauke ni. Don a cikin napep ɗin na bashi kuɗinsa, yana sauka na ƙwanƙwasa ƙofar gate ɗin gidan Karim. Ba jima mai gadin ya buɗe. Na yi zaton zai kauce ya bani hanya na shiga, sai ya tare ni, ya hana ni shiga. Wai mai gidan ya ja masa kunnen idan har ya bar wata ta shiga a bakin aikinsa. Abu ne mai muhimmanci, don Allah ka shiga ka faɗa masa Nur ce. Ko fa haske ce ke ya ce kan na bari mace ta shiga. Ba zan yarda na rasa aikina saboda ke ba. Faɗa masa kawai za ka yi, ba shiga zan yi ciki ba. Kusan ni zan iya cewa ma ban taɓa haɗuwa da mutum mai tsananin kafiya da ƙin alfarma ba irin mai gadin Karim. Babu irin magiyar da ban masa ba, amma sam ya ƙi ya bari na shiga, kuma ya ƙi ya tafi ya faɗa a Karim ɗin ina waje. Na ɓata awa 2 a gurin domin na iso ne tun ƙarfe 7 na safe. Karim kuma bai fito daga gidan ba sai 9 da wani abu. Ana buɗe gate ɗin gidan na auna da gudu cikin gidan. Mai gadin ya biyo ni yana faɗin na fita. Ban kula shi ba na nufi Karim. Fitowa yana ɗaga mai gadin hannu alamar ya ƙyale ni. Sannan ya rufe mota yana kallo na. Sim ɗin kika zo karɓa? Me yasa ka ce mai gadin ka karya bani na shigo? Ko ka gaji da ni ba zan daina kawo maka buƙatata ba. Mun riga mun zama family. Ba ke na ce kar ya bari ki shigo ba. Amma ko ban faɗa ba ke ma kin san bai dace ba. Ba mutuncin ki ba ne. Za ki iya kira na na zo na same ki sai mu magana idan har kina da buƙata. To da me zan kira ka? Ba ni da nambar ka, kuma ka karɓe sim ɗin. Mai gadin ka ya ajiye ni a waje har awa 2. Na wahala sosai. Kin yi samari ba za ki iya zama ba sai kina waya da su ko? Tun jiya da daddare suke kira na har yau da safen nan. Har da wani wai mijin ƙawarki. Wai ya kira ya ji idan kin isa gida lafiya. Me yasa zaki tarba nambobinki ga maza Nur? Da faɗa yake min magana ransa a ɓace har fuskarsa ta nuna. Mijin ƙawata ba ni na bashi namba ta ba, ban san ma ina ya samu ba, kuma ni ban taɓa waya da shi ba. Tun zuwan da nema muka gaisa ya tafi ni ban sake magana da shi ba.
Su kuma maza biyun da suka kira fa? Sannan wani ya sauke ki a mota a gaban idona. Waye shi? Na turo baki gaba ina wasa da yatsuna. Shi ai rage min hanyaye, sai kuma ya karɓi namba ta. Ka gan shi yana da kyau ko? Na wara masa idanu ina murmushi, sai ya ƙara haɗe rai. Ni ba da kyau ne da wani zai burge ki? Me yasa ni baki taɓa ganin kyau na ba, Nur? Ki tsaye da hankalinki ɗaya ki fahimci rayuwa, please. Are you jealous? Yes. Ya amsa min kai tsaye yana kallon cikin idona, kamin ya ɗauki idanunsa ya limshe ido. Sassauta fushin nasa ya sannan ya kalle ni. Shi kuma baban Aisha fa, me haɗinki da shi? Baban Aisha, wace Aisha? Matar Hafiz. Baki sake nake kallon shi da mamaki. Ce maka ya san ni ne? Duk wanda ya kira sai ya introducing ɗin kansa, sannan ya ce da ke yake son magana. Kuma da na saka sim ɗinki a wayata, Truecaller ya nuna min sunan kowa. Amma ba ni da lambar babanta, ni ban ma taɓa ganin mahaifinta ba. Sai dai idan wani abin kuma ta haɗa min har mahaifinta zai kira ni ya min magana. To ma ni ina ya samu namba ta? Yana kai ƙarshen magana wani tunani ya faɗo min. Wataƙila tsohon da na fara haɗuwa da shi ne har ya bani kuɗin napep mahaifinta. Na tuna jiya na haɗu da wani tsoho. Mahaifinta ne kenan? Ban sani ba, tare muka tafi? Ta ya za ki tambaye ni? Ya amsa min kamar da faɗa. Gaba ɗaya na kula daga jiya zuwa yau kamar dai haushi na yake ji, ko kuma baya son mai zaman lafiya ne. Ya buɗe motarsa zai shiga. Ni fa ba sim ɗin na zo karɓa ba, wata matsala ce ta faru jiya bayan ka wuce shi yasa na zo nan. Babu wanda ma ya san na fito. Ya kalli ruwan da ya fara sauka ya kalle ni. Shigo ciki. Ya rufe mota ya koma cikin gidan, ni kuma na bi bayansa muka shiga falo. AC ya fara kashewa sannan ya zauna a hannun kujera, ya duba agogon hannunsa sannan ya kalle ni. Zauna ki faɗa min menene? Baba ne, wai zai yi ƙarar mahaifin Abdul saboda abin da ya faru da Hana. Miƙewa ya tsaye yana mamaki. Ta ina ya ji wannan magana? Ban sani ba, amma ya ce wata mace ce ta faɗa masa, kuma har matar da ta zubar da cikin ma wai ya gani da idonsa. Kuma idan maganar nan ta fita rayuwarta za ta lalace. Ni ma ba zan sake samun wanda zai aure ni ba. Ya kalle ni with so much affection. Duk yadda zaki zama Nur, akwai wani yana nan yana jiranki. Idan duniya da mutanen cikinta suka juya miki baya, shi yana nan tare da ki. Babu wani abu da zaki aikata ko wani ki zai aikata da zai sa ya guje ki. Idan kika ga baki da kowa a duniyan nan, hakan yana nufin shi baya raye. Waye? Madadin ya amsa min sai ya sauke kai ya jefo min wata tambayar. Kin faɗa Safina abin da ya faru da Hana ne? Ban faɗa mata ba. Ni ban ma yi magana da ita ba bayan faruwa haka. Sai dai idan shi ya faɗa mata ko kuma kai. Ya girgiza min kai. No, ba ni da wata alaƙa da Safina yanzu. Babu yadda za a yi wata magana ta shiga tsakanina da ita. Balle wannan sirrin ku ne. Ba zan iya cutar da ke ko wani naki ba, Nur. Me yasa ka ambaci sunanta to? Kana ganin za ta iya wani abu? Saboda za ta iya yin hakan. Za ta iya tona wannan sirrin ta haɗa wannan makircin saboda baƙin cikin rasa ni. Saboda na faɗa mata ba zan sake dubanta ba. Na san na yi kuskure a baya, amma yanzu na gyara, komai ya wuce. Ta faɗa min aurenta yana gab da lalacewa, saboda kin faɗa mijinta cewa ɗanta da ta haifa ba nashi ba ne, kuma ya ɗauki yaran ya je gwajin jininsu. Ta faɗa min idan aurenta ya mutu ba za ta ƙyale ki ba, kuma dole sai na aure ta, ni kuma ba zan taɓa aurenta ba. Me yasa ba za ka aure ta ba? To ya za ku yi da ɗan kenan? Me zan yi da ita? Ko ba ita ba, ba zan sake yin aure a rayuwata ba. Saboda me? Ba zan auri macen da bana so ko kuma ba ta so na ba. Mace ɗaya nake so a duniyan nan. Idan har ba zan same ta ba, to zan haƙura da aure ne har abada. Wace ce? Hafsa? Nur. Nur ce. Ya amsa min tare da sautin fitar iska. Fuskarsa kuma cike da rauni. Na miƙe tsaye ina kallonsa, sai ya tako ya matso kusa da ni, ya zuba min kalaman da na gagara mantawa. Babu wata Hafsat, ke ce Nur. I love you so much. Tun a farkon haɗuwata da ke na kamu da sanki Nur. Amma a lokacin ba kya ganin kowa a gabanki sai Zafir. Ba na son na lalata alaƙa ku saboda ba na son ki samu rauni a zuciyarki. Ni ne dalilin da yasa Hafiz ya aure ki, saboda ya fahimci ina son ki. Amma ina tsoron na rayuwar aure da babu daɗi a tsakanina da ke. A ƙoƙarinsa na gyara tsakaninmu, ya rusa ginin da ke tsakaninki da Zafir. Mahaifinki ya kyautar masa da ke. Kallon juna muke daga ni har shi, Falon ya tsit kamar babu kowa a ciki. Kamin ya rasu ya faɗa min na sama zuciyata abin da take so. Kuma ke zuciyata take so, Nur. Yarinya da na baki labarin wani ya riga ni, ke ce Nur. Ke ce ƙarshen buƙatata. Ina son ki, Nur. Na sauke ido na ƙasa, hawaye suka sako min. Ina jin zan iya kyautata miki, Nur. Na baki rayuwa mai kyau. Gatan da kika rasa zan sama miki shi. Burina kullum na ganki cikin farin ciki. But I know I'm not perfect. Ban cancance ki ba. You deserve someone better than me. Akwai wata ƙofa da ba za ta buɗe ba a tsakanina da ke. Na ɓata rayuwata, na sani. Kin faɗa min ba za ki iya zama da mazinaci ba, ko da kuwa ya tuba. Kina da gaskiya, Nur. Na girmama ra'ayinki. Hannu ya sa ya cire hawayen da ya tara a idanunsa. Ina son murmushinki. Ina son dariyarki. Ina damuwa idan kin damu. Ina jin farin ciki da farin cikinki. Idan na tuna ki ina jin nishaɗi. Ina son wautarki. I love everything about you, Nur. But I'm weak. Ban cancance ki ba. Ni ba mutumin kirki ba ne. Ta yaya nagartacciyar yarinya irin ki za ta aure namiji kamar ni, wanda ya aje ɗa ba tare da aure ba, kuma da matar wani, matar sunna? Ya yi murmushi. I am so lonely. Ina fatan kalamaina ba za su ɓata miki rai ba. I hope ba za ki yanke alaƙa da ni ba. Ganin ki ma yana sa ni jin daɗi. Ina son na roƙi abu ɗaya. Ya yi taku ɗaya gaba, sannan ya yi taku ɗaya baya. Kawai ki bani na rayu da ƙaunaki. If you ever need someone, you know I'm here. Daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwata. Ina fatan duk wanda zaki aura a nan gaba, zai riƙe ki amana, ya baki kula irin wacce na so na baki. Ban miki fatan rashin dacewa ba, duk da yake kaddara tana raba ki da su, tana ƙara kusancinmu. Amma baya nufin zan aure ki, Nur. Amma ina son ki, na mutu a ƙaunarki. I was waiting for so long na faɗa miki yadda nake ji a kanki. Ba ni da sauran farin ciki a yanzu sai ke, sai yarana. Ya saka hannunsa a aljihu ya ciro sim ɗin ya miƙo min. Na ɗaga kai ina kallonsa. Ba ni da wata dama na hana kowa raɓaki. Ina jin kishi saboda ina son ki. Amma ba ni da wata hujja ta alaƙantuwa da ke. Amma ko na mutu, Nur, ina so ki sani Karim yana ƙaunaki. I want to tell you what I feel in a million minutes. Jiyowa ne na nufo ƙofar fita daga falon da nake jin yau yayi min kaɗan, duko da irin girmansa. Ruwa ake, Nur, ki bari ya ɗauke ruwan. Ban jiyo ba, balle na amsa mishi. Haka na fita cikin ruwan nan ina hawayen da ban san na meye ba. Me yasa nake kuka? Me yasa Karim ya faɗa min haka yanzu? Da gaske yana so na? Ko dai yana son yi min irin na Safina ne? Kalamansa sun yi min nauyi, sun mantar da ni dalilina na tafiya gida. Ashe Zainab ta faɗi gaskiya, Hana ma ta faɗi gaskiya da take cewa Karim yana so na. Tafiya kawai nake irin na wanda ya rasa gurin zuwa. Ruwan saman da ake kamar da bakin ƙwarya yana duka na. Da na fara gajiya da tafiya sai na samu guri a gefen wani babban gida da ke unguwar na tsaya. Ina matakar tsoron ruwa da tsawa ko walƙiya, amma a ranar gaba ɗaya tsoron komai ya fice min a kai. Motar Karim nake fuskanta da ke fake a daidai inda nake tsaye. Abin da ban sani ba, ina tafiya yana bi na a baya har na samu gurin tsaiwa. Gidan gaba ya buɗe min yana kallo na. Na taka cikin ruwan na nufi mota na shiga na zauna. A buɗe na bar ƙofa har sai da ya kwanto ya miƙo hannunsa ya rufo ƙofar. Wani yanayi nake ji na daban, shi ba tsoro ba, ba jin daɗi ko akasinsa ba. A yanzu na kasa sakewa da shi, kamar baƙo haka nake jin sa. A tsawon awannin da muka yi a motar, ko kaɗan ban yarda na kalli gefen da yake zaune ba. Amma shi nasa idanun suna kaina har aka ɗauke ruwan. Sannan ya tashi mota ya tuƙa yana kallo na har muka isa. A gaban gidanmu ya faka. Sai a lokacin na jiyo kaɗan na kalle shi, idanuwa na suka sauka a cikin nasa. I am sorry, I hurt your feelings. Wataƙila kin fi sona da abota. Wataƙila kin fi sakewa idan babu soyayya. Ba na nufin ɓata miki rai, Nur. Kawai dai na faɗa miki ne saboda na samu sassaucin abin da yake zuciyata. Dan Allah kar hakan ya sa ki canza min. Ina jin daɗin kasantuwata da ki. Na juya na buɗe motar na fita, shi ma sai ya buɗe ya fito. Ki faɗa baba ina waje. Ban juyo ba, kuma ba amsa masa ba na shiga ciki. A zauren mu na tsaya na rungume kaina ina wani irin kuka mai ƙarfi, amma ba na iya barin sautin ya fita. Da za a tambaye ni dalilin kukana, ni kaina ban sani ba. Zuciyata ta yi min nauyin da bata taɓa min ba, kamar ba zan iya ɗaukan ta a ƙirjina ba, haka nake ji. Gefen hijabina na sa na share hawayena, sannan na shiga cikin gida da idanuwana da suka yi ja.
Ɗakinmu na shiga na sami ‘yar uwata, ita ma tana kuka. Hana, me ya faru? Ina baba? Ya tafi yanko sammaci, ya ce wai ba zai ƙyale maganan nan ba. Shi kenan rayuwata ta lalace. Na tashi da sauri na fice daga ɗakin. Waje na fito na samu Karim tsaye yana kallon ƙofar gidanmu. Baba ya tafi kotu zai shigar da ƙara. Motar ya buɗe ya ɗauko wayarsa, ya zagayo ya miƙo min wayar. Samun lambar baban. Na karɓa na saka masa, jiki na rawa, na miƙa masa. Ƙasa ya sunkuya ya ajiye min sim ɗina ya juya ya wuce. Yana tsaye a gurin ina kallon motarsa har ya ɓace min. Karim. Bai yi nisa da unguwar ba ya faka motarsa ya jingina kansa yana rintsa ido. Wani azababban ciwo yake ji a ƙirjinsa da ya wuce misali. Ya kusa minti 30 a tsaye a gurin, sannan ya ɗago ya kira namban mahaifin Nur. Da farko bai ɗaga ba har sai da ya sake kira. Cikin mutunci Karim ya gaisa da shi, sannan ya gabatar masa da kanshi, sannan ya kora da dalilin kira. Baba, wani labari na ji mara daɗi, cewar an yi wa Hana fyaɗe. Abin da ya babu daɗin faɗa ma. Ban ji daɗi ba gaskiya, sai dai abin da ya fi ɗaga min hankali shine cewa da aka yi wai za ka kai ƙara wanda ya aikata abin. Haka ne? Haka ne mana. Ta ya zan bar wanda ya keta haddin ‘yata ya tafi a banza? Dole ne in kai shi kotu hukuma ta hukunta shi. Suna aikata haka ne saboda suna ganin ba a musu hukuncin komai. Haka ne, kaiwa kotu yana da amfani, musamman idan har za a samu hukuncin. Sai dai baba ina so ka sani, kotun yanzu ba irin ta baya ba ce. Kuma mutumin nan yana da rufin asiri da zai iya komai don ganin asirinsa ya rufu. Mahaifinsa ma babban mutum ne, mahaifiyarsa ma haka, kuma ita ma babban mutum take aure. Ba ka tunanin aikata hakan zai janyo ka jefa rayuwarka a cikin hatsari? Ba na tsoron komai ni, Allah yana tare da mai gaskiya. Tarin kuɗinsu ko ikon da suke da shi ni ba zai hana ni na kai su kotu ba. Shi yasa ma zan yi ƙarar uban ai, domin shi ne a gari ba ɗan ba, kuma ya san ɗansa ba ɗan kirki ba ne ya zo neman masa auren ‘yata. Ko da lamarin na ya faru, ai ya kamata ya zo ya same ni ya bani haƙuri, kuma ya samu ɗan wani abu ya bani ko? Amma dube ya hakan ba, sai ya zuba min ido, yarinya a ce har ciki aka zubar mata, kamar wata karuwa. Ai an faɗa min kai ne ka zubar da cikin. Ashe kai ma za ka iya cuta ta Alaji. Na yi zaton ai an zama ɗaya a yanzu. Karim ya shafa goshinsa ya sauke ajiyar zuciya. Baba, duk mun yi wannan abin ne don kar kowa ya ji. Saboda idan maganar nan ta fita, Hana za ta rasa abubuwa da yawa. Za ta takura a cikin mutane. Kuma abin zai zama abin magana. Ba lallai ta samu mai aurenta ba ma. Dan Allah baba ka bar maganan nan, ko don mutuncin yaranka. Kuma ƙarar mahaifinsa bai dace ba, domin ba mahaifin ne ya aikata ba. Hakan zai iya janyo alaka da ke tsakanin mama da mahaifin nasa ta samu rauni. Idan ta samu rauni ni me nawa a ciki Alaji? Dama ai an faɗa min Hajara ta ɓoye wannan ne saboda uban, wai ka aurenta ya mutu, saboda yana da kuɗi ko? Wato ta fi son rayuwarta akan rayuwar yaranta saboda kwaɗayi da son abin duniya. Ina da tabbacin ba don haka ba ne baba. Saboda kan rayuwa Hana ta lalace ne kawai, ba don wani abu ba. Don Allah baba kar ka shiga da ƙaran nan, ka tsaya kai nazari. Na yi nazarin da zan yi daga jiya zuwa yau, kuma na duba na ga abin da ya dace kawai na aikata kenan. Yanzu haka na biya kuɗi an yanka sammaci an aika wa ubansa. Za mu haɗu a kotu ranar Litinin mai zuwa, rana irin ta yau. Baba, zan biya duk wani kuɗi da ka kashe aka yanki sammacin, kuma zan samu wani abu in baka. Zan yi duk abin da ya dace. Zan ɗauki nauyin komai. Don Allah baba ka bar maganan nan. Ka gani Alhaji Karimu, ina ganin mutuncinka sosai. Ina mutunta ka. Don Allah mu tsaya a matsayinmu, kar abin ya wuce nan. Ni ba makwaɗaici ba ne. Ba irin uban nan ba ne da zaka ce ka ɗauki kuɗi ka bani ka rufe bakina. Wato saboda ka raina ni kuma ka mai da wannan matsala ba a bakin komai ba ko? Shi yasa kake son ka rufe bakina. Ba dan na san ka da daɗewa ba ai sai na ce ko Abdullahi ne ya aiko ka. Ni ba zan bar maganan nan ba. Sai na ƙwaci haƙƙin ƴata. A yi haƙuri baba. Karim ya sauke waya tare da sauke ajiyar zuciya. Wannan karan ya kasa shawo kan baba. Yana mamakin me aka nuna masa haka da har ya dage dole sai ya yi wannan ƙara. Shi dai kam zai iya faɗa bai taɓa ganin mutum mai zuciyar baba ba. Baya tsaya tunani idan zai aikata abu. Nurse ɗin da ya sa ta yi wa Hana wankin ciki ce mutum na biyu da ya kira bayan kiran baban Nur. Hello? Juwairiya, ya kike? Ya gida? Lafiya ƙalau, alhamdulillah ranka ya daɗe. Ya aiki? Kwanan baya akwai wata yarinya da na kira ki kai mata wankin ciki. Za ki iya tuna? Eh, ba a daɗe sosai ba ai ko? Haka ne. Kuma ina tunanin lokacin da na kira na faɗa miki cewar yarinyar kaddara ce ta hau kanta, kuma tana da matuƙar muhimmanci a gurina.
Shi yasa na kase mata da kaina, na sa kika yi. Domin zan iya cire ciki ko da ya kai wata 8 ne kuma mace ta rayu. Abin da kika san na ƙware ne a kansa. Amma na kira ki na buƙaci da ki mata, saboda bana son na ga yarinya a wani yanayi da bai dace ba. Abu na biyu, duk mai aikin lafiya ya san aikin lafiya sirri ne. Cin amana ne ka ɗauko sirrin wani ka yaɗa. Kin san da wannan. Na sani ranka ya daɗe. Me ya faru ne? Da wa kika hira yarinyar nan? Saboda abin ya zagayo yana bibiyar yarinya. Ban yi magana da kowa ba gaskiya. Don't lie to me please. Mahaifinta da bakinsa ya faɗa cewa har da wadda ta cire cikin ma ya gani da idansa. Ni wallahi ban san na samu wani na yi wannan magana da shi ba. Me zai sa ne hakan? Gaskiya dai akwai yadda aka yi, amma wallahi ni ban yi magana da mahaifinta ba. Ban ma san mahaifinta ba, ban san kowa nata ba. Wataƙila dai ita ce can ta faɗa har magana ta jiyo, amma ni ban faɗa mahaifinta ba. Baki magana da kowa ba? Gaskiya ban yi magana da kowa ba. Lokacin da na kira ki na faɗa miki ciki nake son ki wanke wata. Waye a kusa da ke? Akwai ƙawaye na guda biyu lokacin mun je barka ƙawata 'yar makarantar mu ta haihu. Amma ko su ban yi magana da su ba. Zan iya sanin sunan su? Eh, Safina Jafar Ishak da Amina Alhassan. Sunan farko da ta faɗa ya sanya gwiwa Karim yin sanyi. A nan ya gane gurin da magana ta fita. Wataƙila ba ta son ta faɗa masa cewa ta sanar da Safina ne. Wataƙila kuma gaskiya take faɗa masa idan har za ta ɓoye wani abu, ba za ta ambaci sunan Safinan ba. Me ya faru? Ta tambaya jin yayi shiru. Kawai ina tunani ne. Wataƙila ita ta faɗa ko kuma yayarta. Zan bincika ta can na ji ina magana ta fita. Sai dai idan can ɗin, domin ni dai ban yi magana da kowa ba. Ok. Ya sauke wayar, ya bugi sitiyarin motarsa da ƙarfi. Safina! Ya lalubo lamba Safinan ya mata kira ya fa ƙirga amma bata ɗaga ba, har sai da ya aika mata da saƙo. I need to talk to you. Abu ne mai muhimmanci. Bayan 'yan mintuna da isar saƙon, sai ga kiranta ya shigo wayarsa. Magana nake son mu yi mai matuƙar muhimmanci, ki same ni a guest house yanzu. Yana faɗin hakan ya kashe wayar, ya hau titi ya ɗauki hanyar gidansa da suka saba haɗuwa. Ya riga ta isa domin shi yake son magana da ita a yanzu. A yanzu ikon a gurinta yake. Hakan ya sa ta ɓata masa lokaci na tsawon mintuna 40 sannan ta shigo gidan. Yana tsaye ta wundan falo yana kallon ta har ta fito daga motarta ta turo ƙofar falon ta shigo. Kai jama'a, kai jama'a, wannan Safina dai ta zama wa Karim ƙarfen ƙafa, ta zama jaraba. A lokacin da yake farin cikin ya sauke wani nauyi a ƙirjinsa, ya bayyana wa Nur sirrin da yake zuciyarsa. A lokacin ita kuma ta sako shi a gaba da tata masifa. Ko ya za a ƙarƙe? Me za su tattauna? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.